Kisan abokan aikinmu guda 229 ba zai sa mu yi ƙasa a gwiwa wurin hidimtawa ƙasarmu ba. Kalaman wasu daga cikin 'yan sandan Najeriya kenan da suka rasa abokan aikinsu 229 sakamakon hare-haren 'yan ta'adda, 'yan ƙungiyar asiri da sauran ɓata gari cikin watanni 22 a sassan Najeriya, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Na baya-bayan nan shine kisan gillar da wasu ɓata gari suka yi wa ASP Augustine Osofaye a Agegen jihar Lagos, a lokacin shi da abokan aikinsa suke ƙoƙarin hana aiwatar da wani kisan da jama'a suka yi yunƙurin yi, inda jami'in ya gamu da ajalinsa. Kimanin 'yan sanda 118 ne aka kashe ta irin wannan aika-aika a shekara ta 2023 kaɗai, yayin da a cikin wata 10 na shekarar 2024 'yan sanda 111 suka rasa rayukansu a ƙoƙarin tabbatar da bin dokokin Najeriya da kawar da ta'addanci. Zaratan 'yan sanda irin su Abdul Kamar, yadda jaridar Daily Trust ta wallafa, ya ce duk wanda ya mutu wajen kare ƙasarsa ya mutu ne a jarumi, saboda haka babu shakku ko fargaba a tare da su, kuma hidimtawa ƙasa yanzu ma suka fara. Sai dai ƙwararru kan lamuran tsaro irin su Abdullahi Garba na tunatar da Sufeto ɗin 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun da a ƙara ƙoƙartawa wajen samar da ingantattun sababbin kayayyakin aiki na zamani ga jami'an na 'yan sanda domin ba wa kansu kariya daga 'yan ta'adda. Wasu daga cikin waɗannan 'yan sanda dai sun gamu da ajalinsu ne a jihohin Imo da Nasarawa da Edo, wasunsu kuma Abia da Ebonyi da Benue da ma jihar Niger. Akwai waɗanda kuma kwanakinsu suka ƙare a jihohin Delta da Kebbi da sauransu. Yohanasu MD Ibrahim, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.